Su kallon mu da sauraron mu a ko ina a faɗin duniya, ga dai dambe nan dai. Wannan damben dai dama ko a nan gida an yi shi. Babu iyaka tsakanin Bahagon Mai Takwasara da Bahagon Manta. Wannan damben ba! Bahagon Manta ya halaka Bahagon Mai Takwasara wallahi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Dai gashi nan za a riga a taka.
Ba yara ba ne. An taɓa kisa a wannan damben. Gobe Allah ya kai mu za mu yi list. Eh, me an magana? A yi turmi ɗaya, turmi ɗaya, a yi turmi ɗaya. Man gari ba ta yi inda tun ɗazu da ni shigo kun yi.
An riga an hura damben.
A yi turmi ɗaya.
Kanan Autan Sani ɗan Kande da kuma Bahagon Umaru. Wannan damben dai na ta ganin inda a yanzu tabbas tabbas na san cewa a shi dai Bahagon Umaru ya taɓa bige Autan Sani.
Shi dambe ba dole ba ne. Ko ka tawo ko
Ana ɗaya kenan da bako ɗaya, shi Bahagon Umaru shi ke bin Autan Sani kisa. Gashi nan dai Bahagon Umaru ya tafi.
Malam Umaru, Malam Umaru.
Autan Sani ya buge Bahagon Umaru. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Autan Sani. Dai dan na riga an dawo turmi na biyu. Bahagon Alƙanan Bello da Bahagon Soja.
Su za su kamin wanda su La ilaha illallah.
Lawalan Alƙanan Bello ne dai
Musa Ali ka lalata lawali.
da kuma Bahagon Soja.
Hau, in ji uba wace ba a ha. In ka hau ba sai a kage da kanin mutum.
Ga nan nan dai. La ilaha, la haula wala quwwata illa billahi. La ilaha illallah. Bahagon Soja ya bige lawali Bahagon Alƙanan Bello. Gaddama ta ƙare wallahi, ya ƙare da Bahagon Alƙanan Bello. Ga nan da jama'a an tsara tsakanin Shagon Alhassan na ɓangaren Jamus shi ke da wando gajere jeans, sai kuma Makoro na ɓangaren Kurma da shi ma dai gajeren wando ne da shi jeans. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Wallahi Makoro ya halaka dogon Shagon Alhassan. La ilaha illallah. Kuke gani shi ke sanye da gajeren wando baki, sai kuma a garkuwar Bahagon Musan Kaduna na ɓangaren Jamus shi ke da jan wando da kuma farar hula a kan shi.
Har 5 saura kwata mutane ba su shigo. Baiwa manyan 'yan dambe su yi dambe babu mutane. Na waɗa muku Sakkwato 'yan kasuwa ne. Ƙarye 6 nika shigowa dambe maya ya kamata a yi shi ƙarye 6. Waɗanga damba inda ake taimako guda 10 20 entertainment ne.
La haula bi sha'atin lahi.
Don haka
Bahagon Umaru ya kawo sara.
Lokacin damben manya.
Wallahi ya kauce. Dama dai dan mai karta san kar ne.
Biyu ko uku an yi.
Gaskiya na ga damben su a birnin Kano.
Yau yanzu an yi dambe ya kai
Inda dai babu wanda ya bige wani.
Duk mai YouTube
To gashi dai yau an riga an ta haɗu cikin birnin Sokoto.
Kowa joni dambe ake yi. Malam Umaru Bagurma ne, shi ne captain na wannan gida. Amma Arewa sun ce Bahago Ramadan a captain. Don haka za a aza 50,000 ko buge wani shi a captain. Menene kuma? Malam Bago Musan Kaduna dambe guda ne kun yi shi Kano na gani.
Ga dai damben nan dai.
Na ga damben ku a
Ga damben nan dai Bahagon Umaru wallahi ya riga ya shigo.
Iske ka. Bago da an kai da Bahago Ramadan ba.
Ga yana shi ma mama ya kai ma kai.
To, to jama'a. To.
Bahagon Umaru garkuwar Musan Kaduna.
Kai, kai. Wallahi wanga jirgi na shabugu Bahagon Musan Kaduna yau kan ka rikice. Bahagon Umaru ya fasa ba ka gane. Shina hagu ya sheko ya iske ka. Roba. Arewa sun shu. Gurma da ɗaya ka taɓi. Arewa sun shu. To, kana ji arewa sun yi kuwa. Kai ma ka burge su yadda Umaru ya burge gurmaɗa. Ka Burge su yadda Umar ya burge mai gumu rada.
Bahagon Umaru.
Babu Ramadan.
La ilaha illallah. Bahagon Umaru ya halaka garkuwar Musan Kaduna wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi ya mai welcome to.
Ilaha illallah. Kai! Kai!
Shagon Fatalwa ne dai da shida.
Kai! Kai Fatalwa! Kariya ka kai!
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Na rantse da girman Allah Moses ya buge Shagon Fatalwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kasuwar ɗan kure masu handset ba haka mai Takwasara.
A'a, A'a, dan
A kasuwar ɗan kure Ta ce fa ne su ne Mai Takwasara.
ta ce fa ne dai.
Sai kasuwar daji Bahagon Buma.
Na'am.
Yan gwangwan Jango.
Na'am.
Tsohuwar kasuwa suna da dogon dogo.
Na'am.
Sai kare ‘yan katako, Allah ya taimake ku. Wannan yaro mai suna Sadiq Bahagon Manca shi ya kunka ɗauko. Ita kuma Hajiya Halima inda aka ba da hansar kyauta. Na yi ma alƙawari dogon Sisko.
Bahagon Buma.
Na sai hansar ya kai na miliyan 2 zuwa 3 a kasuwan nan. Don haka zan samu ma hansar a baka. Wannan mun haɗa shi ne don jin daɗin ku. Gobe Allah so za a yi draws, za ku saurare mu a YouTube ko ji abin da amma mu. Wannan damben za a wara shi ko ranar Asabar ran da ake ajo ko kuma ranar Lahadi. Duk wanda ya ci wannan mashin to shi Allah ya ba. Ko kuma ba tambola aka dambe ba, ba kowa aka dambe ba, kwastomominmu ko can Sokoto santa ce ta commerce, santa ce ta business. Wanda da mun ka zaɓo kare ya shan a'a.
Eh, haka ne.
Kare ya shan ya ɗauko.
Eh, sosai.
To ai ta an kawai ko?
‘Yan kata can.
Yan shanu ya ɗauko ko yan katako?
‘Yan shanu ya ɗauko. Bahagon Manta shi ‘yan katako.
Ba ka ya kusa. Sadiq shi ya ɗauko kare ƴan katako. To ina kare ƴan shanu take?
A to ai abin da ya sa.
Babu Ramadan shi ya ɗauko ƴan katako.
Eh.
Ok, kai kuma kai ka ɗauko kai ɗan ubanka shanu ka zo a baka. Ana magana katako.
Ta. Ga dai dambe na gaba na an riga an taka tsakanin a autan Mamman na ɓangaren Jamus mai bakin wando. Da kuma autan ana na ɓangaren Gurma da shike da farin wando. Wannan damben da an yi shi kwana 4 da suka wuce inda shi autan Mamman ya bige a autan Anadiya. Wato kenan dai wannan damben na fansa ne. Wallahi kuma damben nan koya ya zai iya kamawa. Autan Anadiya ne da autan Mamman. Wallahi autan Mamman kaɗan ya rage ya zame ya buga ƙasa. Ga damben nan dai wallahi.
Amma ni akwai wani abu da nika so in tambaye. To.
Ga dai damben nan dai wallahi. La ilaha illallah. Autan la ilaha illallah. Wallahi ya kai auta ana da ya baro. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Balbalin bala'i. Amma dai ya bugu wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A damben mashin wanda aka fara jiya inda aka yi wasa ɗaya a inda Bahagon Mai Takwasara ya bige a Bahagon Manta. Yanzu kuma kamar yadda kuke gani dai za a taka dambe na gaba tsakanin na Dada ne da kuma autan Ebet. Autan Ebet shi ke da ba za a ɗoro ala, yayin da shi kuma na Dada shi ke da bazaja. Wannan damben ban sani ba an taɓa yin shi ne ko ba a taɓa yi ba. Amma dai ga shi nan dai ko ba a taɓa yin shi ba dai yau. Gashi na riga an taka cikin wannan gidan namu.
Kai ma a dakata.
Ko kai da an makiɗi ka sha ƙauya. To, jama'a, ga cin gaban damben mu Na kasunan jihar
Autan Ebiyat. Shagon na Dada.
Saboda contribution da suka basuwa a cikin wannan gidan dambe, mun kaga ya
Autan Ebiyat. Shagon na Dada. Ga anan dai ana ta karanta karanta, za a yi turmi uku ne. A duk turmi uku ne, kowane turmi minti 3.
Mai jan ataya wanda ya hito gehen kanin kayan jihar.
Za a yi a buga kenan, kowane wasa zai kama minti 9 9 kenan.
Wanda ya gudu maɗa wanda ya
Har yanzu dai wallahi babu wanda ya kai bugu.
Ko kuna dambe, wannan samu ne in aya kare wanda duk Allah ya ba shi taimaki wani. Ita gasa ta wuce wai bani ko ba kai ₦1,200,000.
Ga dambe nan dai, Autan Ebbe ya fara kawo mana Dada hari.
Wallahi wallahi za a yi rashin mutunci Don babu
Wannan damben komi zai iya faruwa wallahi. Autan Ebbe ba wasa bane ba.
su bisa wani.
Haka zalika shi ma na Dada.
Kamata a yi dambe.
Autan Ebbe bai da sauƙi, madambaci ne. Haka zalika shi ma na Dada. Autan Ebbe ya taso dai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Shagon na Dada ya kare da Autan Ebbe yau. La ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. La ilaha illallah.